Jihar Kano ta nemi mawallafa su yi amfani da fasaharsu wajen shirya waƙoƙin da za su ja hankalin al'umma kan muhimmancin mallakar katin zaɓe. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin fasfo. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin Habasha ta nemi Dangote ya gina wani katafaren kamfani a ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran mako mai zuwar muku ta MGR Broadcast, kafar yaɗa labaran da ke yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na intanet. A yau muna 31 ga watan Agusta shekara ta 2025, daidai da 8 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447. Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanun labaran aka saurara, ga kuma cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin da ake biya wajen neman fasfo, kuma tsarin zai fara aiki daga 1 ga watan Satumba shekarar 2025. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar daga babban ofishin hukumar a Abuja, ta ce an ɗauki wannan matakin ne domin ƙara inganci da kimar fasfo a Najeriya. Sabon tsarin farashin zai kasance kamar haka. Fasfo mai shafi 32 na shekara 5 zai koma 100,000. Fasfo mai shafi 64 na shekara 10 zai koma 200,000. Sai dai kuma hukumar ta bayyana cewa kuɗin neman fasfo ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ba zai canza ba. Farashin zai ci gaba da kasancewa $150 ga fasfo mai shafi 32 na shekara 5 da kuma $230 ga fasfo mai shafi 64 na shekara 10. A jihar Kano kuwa, gwamnatin jihar ta nemi mawallafa su yi amfani da fasaharsu wajen shirya waƙoƙi da za su ja hankalin al'umma kan muhimmancin mallakar katin zaɓe. Ga abokiyar aiki Maimunatu Adam Mandawari da ci gaban labarin.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya buƙaci hakan, inda ya yi kira ga mawaƙa da sauran masu rubuta waƙoƙi su mayar da hankali wajen shirya waƙoƙin da za su wayar da kan jama'a da muhimmancin mallakar katin zaɓen kafin babban zaɓen shekarar 2027. Comrade Ibrahim Waiya, wanda ya kasance shugaban kwamitin wayar da kan jama'a, ya faɗi muhimmancin mallakar katin zaɓen da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar. Ya bayyana buƙatar hakan ne a wajen taro na musamman da aka shirya tare da mawallafa a ma'aikatar sufuri ta jihar Kano. Kwamishinan ya ce katin zaɓe shi ne makamin kowane ɗan ƙasa wajen zaɓar shugabanni na gari. Don haka ya ce wajibi ne a ci gaba da tunatar da al'umma muhimmancin fitowa su yi rijistar katin zaɓe, domin kada su rasa damar kaɗa ƙuri'a a zaɓukan da ke tafe. Ya kuma ƙara da cewa gwamnati tana fatan za a samu haɗin gwiwa tsakanin mawallafa da hukumomin yaɗa labarai domin isar da saƙo ga kowane yanki cikin sauƙi. Maimuna Adam Mandawari, MGR Broadcast.
Bari mu karɓi wannan saƙo, daga baya labaran namu ya ɗaura.
Ina kuke 'yan ƙwalisa dangin gayu? Muna farin cikin sanar muku da shahararren wurin aikin beadwork, wato Zara Zainab Beadwork. Zara Zainab Beadwork sun ƙware wajen iya aiki iri daban-daban kamar irin su shaddodi, atamfofi, lesuka da mayafai 'yan yaƙi da wanka. Idan suka yi miki ɗinki kika je wurin taro, kin cinye wanka. Za ku sami Zara Zainab Beadwork a cikin Kanon Dabo, a unguwar Hotoro bayan Police Station a number 1059, ko kuma a Hotoro North kusa da Primary School. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su ta lambobin wayoyinsu kamar haka: 08146811832 ko kuma 08168216317. Zara Zainab Beadwork, cikar burin 'yan gayu.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo, ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu sahihan labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashenmu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast taku ce.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗaura daga MGR Broadcast. Tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, NHIS, Farfesa Usman Yusuf, ya zargi gwamnoni da jawo matsaloli a Najeriya. Farfesa Usman Yusuf ya ce gwamnoni na ɓoye wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu gaskiya game da halin tsananin wahalar da ake ciki a Najeriya. Abokiyar aiki Amina Ɗahir Adam na da ci gaban labarin.
Farfesan ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da manema labarai, ya ce gwamnoni na karɓar kuɗaɗe masu yawa a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu, amma ba a ga wani abin a zo a gani da suke yi da kuɗin ba. Ya ce sama da kashi 80 cikin ɗari na matsalolin ƙasar gwamnoni ne ke jawo su, saboda sun gaza amfani da albarkatun da aka tanadar wa jama'arsu.
Daga ƙetare kuma, ƙasar Habasha ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da wani reshe na rukunin kamfanonin Dangote na Najeriya domin gina wata sabuwar masana'antar samar da takin zamani ta kimanin dala biliyan 2.500. Hakan na ƙunshe ne cikin wani saƙo da Firaministan Habasha, Abiy Ahmed, ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis. Abiy ya ce wannan yarjejeniya da Dangote Group za ta sanya ƙasarsa cikin jerin manyan ƙasashen da ke samar da takin zamani a duniya. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanu. A makon da ya gabata ne gwamnatin jihar Kano ta nemi mawallafa su yi amfani da fasaharsu wajen shirya waƙoƙin da za su ja hankalin al'umma kan muhimmancin mallakar katin zaɓe. Kazalika, hukumar shige da fice ta Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin da ake biya wajen neman fasfo. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Habasha ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da wani reshe na rukunin kamfanonin Dangote na Najeriya domin gina wata sabuwar masana'antar samar da takin zamani da ta kai kimanin dala biliyan 2.500. A madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isiyaku Muhammad, da sauran abokan aiki Maimunata Adam da Amina Ɗahir Adam da suka taimaka labaran ya iso gare ku. Ni Fatima Adam Aliyu da na karanta nake cewa na bar ku lafiya.